ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 7 ga watan Zulqaida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin tafsirin suratul Baqara, da muke cikin aya ta 275. A gabanin mu shiga tafsir, akwai wani bawan Allah da yake tare da mu koyaushe, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan uwa masu ƙoƙarin taimako ga addini. A ɗan uwansa a ƙasar Nijar, a Yamai, ya ɓace kwana 3, kuma babban magidanci da iyali mata 4 da 'ya'ya, har zuwa yanzu ba a san inda yake ba. Saboda haka mai addu'a Allah ya bayyana shi, Ubangiji ya bayyana shi cikin ƙoshin lafiya da aminci. Allah ya haɗa shi, ya sake haɗa shi da iyalansa da 'yan uwansa da masoyansa. Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen damuwarsa da damuwar 'yan uwansa. Akwai yara wanda kamar kowa dukkanmu nan mun sani, akwai yara 'yan Islamiyya a jihar Niger da aka yi garkuwa da su yau wajen sati nawa, sati 2 ko fiye da haka. Har zuwa yanzu dai Allah subhanahu wata'ala bai nufi a karɓo su daga hannun 'yan garkuwa ba, kuma da yawa daga cikinsu yara ne ƙanana kuma 'yan mata, da ana maganar wajen 81% na yaran duk mata ne, su 100 da wani abu. Akwai kuma kamar yadda kuka ji a Yawuri cikin jihar Kebbi, a jiya an kuma sace wasu yara su ma 'yan makaranta da tsakar rana. To muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da su. Allah ya kuɓutar da su. Allah ya kuɓutar da su cikin ƙoshin lafiya da aminci. Allah ya sake haɗa su da iyayensu lafiya. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu, wannan bala'i Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ya yi mana ba dan halinmu ba. Ubangiji ya nuna mana mafita daga wannan ƙangi da muke ciki. Ƙasa ta koma kamar ana yaƙi, don irin waɗannan abubuwa sukan faru ne a ƙasar da ake yaƙi, ba ƙasar da ake zaune lafiya ba. A ce ana satar mutane ba akan hanya ba, har gidaddajinsu har makarantunsu. Babu shakka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, kuma abu ne da ya wajaba a ce gwamnoninmu na arewa duka, ba wai waɗanda abin yake faruwa a jihohinsu kaɗai ba, duka gwamnonin arewa a ce sun zauna sun yi taro, sun tattauna wannan matsala, sun ba wa junansu shawarwari tare da tunanin hanyar da za a samu fita daga wannan matsala. Amma kamar yadda al'amura suke nunawa, gwamnonin namu kamar abin a gurinsu bai ɗaɗa su da ƙasa ba, wanda kuma wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. A ce ana garkuwa da mutane manya da mata da yara ƙanana ba a kan hanya ba ma, har a gidaddaji, har a makarantu. To ina mutum zai sa kansa in dai har 'yan ƙasa ba su samu kwanciyar hankali ba? Ka gaya mun abin da zai yiwu, kuma wani irin shugabanci kenan suke da shi in dai har ba za su samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba, suna gidaddajinsu, suna cikin makarantunsu, suna cikin kasuwanninsu, suna harkokinsu. Babu shakka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Babu ƙasar da haka za ta riƙa faruwa kuma ka ga cewa irin yadda ake shugabannin hankalinsu kwance kamar babu abin da yake faruwa.
Gaskiya al'amarin akwai ban tsoro, akwai ban tsoro. Muna dai sake jaddada kira ga shugabanni waɗanda al'amarin yake a hannunsu, lalle su tsaya su tattauna da dukkan wasu wanda suke da ruwa da tsaki kuma suke da abin da za su iya yi wajen ganin an kawo ƙarshen wannan matsala, a kawo ƙarshenta. Amma abin yana wato ana ganin yadda yake ta faruwa tun yana ɗan ɗan kaɗan a wani ɗan tsuki, yanzu gashi yadda yake ta ƙara fantsama, yake ta ƙara fantsama. Kamar jihar Kebbi ba a jin wannan sace-sacen mutanen a can kamar yadda ake jin sa a Zamfara, Katsina da sauran jihohi da abin ya yi kamari. Amma yanzu gashi su ma an ce 'yan sandan da aka sa su tsare gurin dukkan su guduwa suka yi saboda yawan waɗancan mutanen. Saboda haka kaga akwai buƙatar lalle a tashi tsaye, kuma dukkan gwamnoninmu na arewa, ba wai iya waɗanda abin yanzu yake faruwa cikin jihohinsu ba, a'a, kowane gwamnan arewa, don mu abin ya dama. Ya kamata a ce sun zauna, sun tattauna, sun ba wa juna shawarwari, sun yi tunanin hanyoyin da za a bi waɗanda ake ganin za su taimaka wajen kawo sauƙin wannan al'amari. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, ba don halinmu ba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم.
Wannan aya, kamar yadda muka fara ta karatunta wancan satin, wadda take magana akan haramcin cin riba. Mun yi magana akan riba a tarihin al'ummun da suka gabata da kuma yadda take a addinai waɗanda Allah subhanahu wataala ya saukar, kamar addinin Annabi Musa alaihi salam ko Yahudanci, da kuma addinin Kirista, addinin Almasihiyya, da kuma yadda take a cikin al'ummar Larabawa da kuma al'ummar falasifa, mutanen Girkawa, wannan tun gabanin Annabi Isa alaihi salam, da yadda dai ita wannan riba ta kasance wani abu da dukkan addinai da shari'u suka haɗu akan haramta ta. Babu wani addini samawi da ya goyi bayan riba 100%, duk da cewa a Yahudu abin da yake rubuce a cikin littafinsu, kamar yadda muka karanta a cikin littafin Deuteronomy, suna nuna cewa an haramta musu cin riba ne a tsakaninsu, amma wani wanda ba Yahude ba ne, to wani babu matsala a karɓi riba a wajensa ko ya ba da riba. Wanda kuma wannan yana daga cikin jirkita ayoyin Allah da suka yi, wanda Allah subhanahu wataala ya soke su akan wannan, kamar yadda zamu gani, har Ubangiji subhanahu wataala ya musu uquba a dalilin wannan. Inda ya haramta musu, ba zai musu uquba akan wannan ba. Wannan yana daga cikin sashen abubuwan da suka jirkita, suka canza, suka shigar da san ransu. Hakanan su ma addinin Kiristanci, hakanan su ma an haramta musu cin riba, kamar yadda suke karantawa Old Testament, hakanan a New Testament, a littafin Luka, kamar yadda muka karanta a wancan satin, an haramta musu su ci riba ko su bawa juna bashi da riba. Saboda haka dukkan addinai da Allah subhanahu wataala ya saukar sun haɗu akan haramta riba. A riba bata zo ta zama wani abin da ya fantsama a cikin al'ummu ba sai bayan an saki wannan koyarwa, duk da cewa malaman coci-coci Sun yi yunƙuri ƙwarai da gaske wajen su ga cewa an samar da doka da za ta haramta ta'amuli da riba, kuma suka yi nasarar samun hakan, kasancewar a wancan lokaci kusan su suke riƙe da sha'anin siyasa kamar da suke riƙe da sha'anin addini, kafin a zo a samu tsarin raba siyasa da addini. Saboda sun akwai wannan dokar, amma tafiya da ta yi tafiya sai zanto aka samu wasu suna kawo wa ita dokar cikas, har ya zanto ma an samu wasu daga cikin manya suna a wato rantan kuɗi a gurin Yahudawa da riba. Aka samu wannan cikin manya 'yan siyasa, aka samu sarakuna, aka samu wannan kuma cikin malaman coci-coci, wanda wannan ya ƙara sanya abin ya fara sanyi a zukata, har kuma zuwa lokacin da aka yi wato juyin juhali na ƙasar Faransa a ƙarshen ƙarni na 18, wanda wannan juyin juhali shi ya kawo wato ƙarshen wannan doka ta haramta riba a ƙasashen yamma, tunda juyin juhali ne da suka zo da shi akan a samu cikakken 'yanci, ɗan adam a bashi 'yanci duk abin da ya ga dama ya yi, wanda daga cikin 'yancin akwai 'yancin ya yi abin da yake so da dukiyarsa, kamar yadda mutanen naf'alu aw naf'alu fi amwalina ma nasha, salawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Saboda cikin irin abin da suka buƙata shine su samu yancin yin abin da suka ga dama da dukiyarsu. Dukiyarsu ce, kada a zo a samu wasu dokoki da za a hana musu wato jin daɗin sarrafa dukiyarsu yadda suke so. To wannan juyin juya hali na ƙasar Faransa ƙarshen ƙarni na 18 shine ya kawo ƙarshen dokokin da ake da su a ƙasashen yamma na haramta ta'amuli da riba. To kamar yadda aka sani yadda duniya take tun a wancan lokacin akwai alaƙoƙi tsakanin ƙasa da ƙasa. To sai ya zanto wannan fikira, wannan tunani ko wannan aƙida ta halatta riba a kaɗan kaɗan sai ta riƙa shiga wasu ƙasashe har ta mamaye ƙasashen Europe, ƙasashen Turawa, wanda daga nan kuma a ƙarni na 19 bai raba ba sai da ya zanto wannan fikira ko wannan tunani na halatta riba ya fara shigowa ƙasashen musulmi. Wato wannan cuta ta fara naso a cikin ƙasashen musulmi, musamman ma kasancewar waɗannan ƙasashe na Turawa su suke mulkin mallaka a ƙasashen musulmi ɗin. Saboda haka sai suka fara suka shiga da pressure sosai, wato matsin lamba, ganin cewa an tabbatar da wannan tsari na harkar riba a cikin ƙasashe na musulmi. Kaɗan-kaɗan sai wasu daga cikin 'yan musulmi 'yan tsirari suka fara ta'amuli da riba, ba ta hanyar ba da rance ba, a ta hanyar ranta. Wato ba wai musulmi ne zai fito shi yana ba da rance da riba ba, amma zai iya karɓo bashi da riba. To sannan sai daga baya kuma abin ya ƙara faɗaɗa, ba maganar ya karɓa ba bashi da riba, a'a, har abin ya kai ana neman ma a halatta shi, bayan da abu ne wanda yake haramun a dokokin ƙasashen musulmi duka. Sai ya zanto kuma an fara tunanin yadda za a shigar da shi cikin wato tsarin mulki, ta yadda zai zama an ba da damar a yi mu'amala da riba. To haka abin ya yi ta tafiya a cikin ƙasashen musulmi har aka zo aka fara samun waɗanda suka fara tunanin cewa ya kamata a samar da bankuna waɗanda suke ta'amuli da riba, wato irin waɗannan conventional bank da muke da su. Aka fara kawo wannan tunanin cewa musulmi ya kamata ƙasashen musulmi su ma su samu nasu bankuna, amma kuma a bisa wannan tsarin na riba. To da suka fara shigo da wannan a hukumance, sai aka samu kuma wasu daga cikin musulmi, musamman ma waɗanda ake danganta su da ilimi, sai suka fara goyon bayan tunanin, suka kuma shiga neman yadda za a yi a halatta wani ɓangare na riban ko da ba duka ba. Aka samu wasu daga cikin manya marubuta, wato kamar Hanafi Nasif, da wasu manyan 'yan siyasa kamar Abdulaziz Jawish, waɗanda 'yan ƙasar Masar ne, suka jagoranci yaɗa farfagandar cewa musulunci ba duka riba ya haramta ba, akwai irin ribar da ya haramta amma ba duka ba.
Suka ce abinda nassi ya zo da shi da ijma'i shine haramta ribar da ta kai, wato ta yi daidai da uwar kuɗi ko ta fi uwar kuɗi. Amma idan riba ba ta kai yawan uwar kuɗi ba, to wannan babu komai, za a iya dubawa a samu wani ra'ayi mai sassauci a kai. Inda aka haramta ribar da aka haramta ita ce ribar da yawanta ya kai daidai da uwar kuɗi ko ya wuce uwar kuɗi. To sai suka fara shigo da wannan tunani, har kuma aka samu daga ƙarshe waɗanda suka karɓi abin hannu biyu daga cikin waɗanda ake danganta su da ilimi suka fara ƙoƙarin yaɗa abin. Aka shiga kuma tarurruka domin a ga cewa an tabbatar da wannan fikira ɗin. Saboda haka idan muka duba za mu ga cewa duka shari'un da suka gabata, duka shari'u da Allah subhanahu wataala ya saukar, duk sun haɗu akan haramcin riba. Saboda me? Saboda riba zalunci ne. Abinda riba ta ƙunsa shine zaluntar mutane, kuma dukkan wani zalunci haramun ne. Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka karanta wa hadisin Abu Dharr, al-hadith al-Qudsi, inni haramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Na haramta wa kaina zalunci, kuma na haramta muku zalunci, kada ku yi ku zalunci juna. To riba akwai zalunci a ciki, saka babu wata shari'a da za ta tabbatar da zalunci ko ta goyi bayansa. Amma Yahudawa sun yi wa dokar da Allah subhanahu wataala ya musu a cikin littafin, cikin shari'ar Annabi Musa ta haramta musu riba, sun yi mata wato bore, sun zama suna karɓar riba, musamman ma ga waɗanda suke ba gurin waɗanda suke ba Yahudawa ba, suna mu'amala da su da riba, wanda Allah subhanahu wataala ya yi musu uquba akan wannan, wa akhdhihim ar-riba wa qannuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Allah subhanahu wataala ce kuma saboda cin ribar da suke yi alhalin an hana su, sannan da cin dukiyar mutane bil batil bisa cuta, sannan wa atadna lil kafirina minhum azaban alima. Allah ce mun tanadar wa kafirai daga cikin su azaba mai raɗaɗi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya girmama sha'anin haƙƙin ɗan adam, sha'anin haƙƙin ɗan adam, wato ya zanto wani abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam an taɓa masa shi. Ubangiji subhanahu wataala a shari'arsa ya nuna wannan abu ne babba, domin rayuwa ta duniya ba za ta yiwu ba sai da haka, ba za ta yiwu ba sai da kiyaye haƙƙin mutane. Idan zai a bar haƙƙin mutane ba a kula da shi ba, ba a sa wasu dokoki waɗanda za su kare haƙƙin mai haƙƙi ba, to rayuwa ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba, saboda zai zanto mai ƙarfi zai iya auka ma wanda yake mara ƙarfi, shi ma kuma wanda ya fi shi ƙarfi ya zo ya auka masa. Kaga shi kenan sai a shiga rayuwa irin ta dabbobi a daji. To saboda haka sai zanto sha'anin haƙoƙi na mutane, musulunci ya zo ya tsananta a kansu, ya tsananta wa'idi mai matuƙa a kansu, domin kada rayuwa a bayan ƙasa ta lalace. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mafi girman haƙƙinsa a cikin haƙoƙinsa shine tauhidi, kuma ya haɗa haƙƙinsa na tauhidi da kuma haƙƙi wanda yake na bil'adama, cewa dukkaninsu da haƙƙin tauhidi da kuma haƙƙin wato ɗan uwanka bil'adama wani abu ne da Allah subhanahu wataala ba zai kankare maka shi kawai da istighfari ba. To dan kawai kai istighfari shikenan ka samu ka fita, shi ba zai kankare maka da wannan ba, sai da tuba, sannan kuma da ƙoƙarin mayarwa da masu haƙƙi haƙƙinsu. Ka tuba, ka bar shirka, ka tabbatar da tauhidi a zuciyarka, sannan kuma in akwai haƙƙin wani a mayar masa da haƙƙinsa. To wannan shine abin da zai kankare waɗannan abubuwa biyu. Amma dan mutum ya yi istighfari kawai bai mayarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa ba, wanda ba zai kankare masa laifinsa ba. Allah subhanahu wataala ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta ayi shirka da shi, amma abinda bai kai shirka ba zai gafarta. Game da haƙoƙi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da yake cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanat lahu mazlamatun li akhihi, man kanat lahu mazlamatun li akhihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri mazlamatihi, wa in lam takun lahu hasanatun ukhidha min sayyi'ati sahibihi fahumila alayhi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zalunci ɗan uwansa a mutuncinsa ko a wani abu nashi, to ya ƙoƙari su warware tun a yau kafin a zo ranar da ba dinari ba dirhami, wato ranar da babu wani kuɗi da mutum zai tutiya da shi cewa zai fanshi kansa. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri mazlamatihi, in yana da ayyuka na ƙwarai sai a kwashi ayyukansa na ƙwarai a bawa wanda ya zalunta gwargwadon zaluncin da ya masa. Wa in lam takul lahu hasanat, in ko ba shi da kyawawan ayyuka, ukhidha min sayyi'ati sahibihi fa humila alayhi, sai a kwaso laifuffukan dan uwansa a dora masa. Saboda haka kaga ashe haƙƙin dan adam kawai dan ka ce ka tuba ba tare da ka warware tsakaninka da shi ba, wannan ba zai fishe ka ba ranar gobe kiyama. Shi yasa annabi ya ce ku warware kai da shi tun anan. Anan Allah subhanahu wataala yana gaya mana alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Waɗanda suke cin riba la yaqumuna, ba sa tashi, wato ba za su tashi ba ranar gobe kiyama illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai kamar tashin wanda shaiɗan yake buge shi da hauka. A nan za mu ga an kawo mausul allazina ya'kuluna riba dan a nuna maka illar hukuncin da zai biyo baya na la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. A nuna maka cewa waɗannan allazina shine mubtada, ya'kuluna riba shine sila, abin nan shine silatul mausul din, la yaqumuna din shine khabar. To me yasa aka yi musu hukuncin cewa la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu min ash-shaytanu min al-mas? Saboda me? Saboda ya'kuluna riba. Wannan sifa ta mausul din ita ce illa, wato ita ce sababin wannan hukuncin da aka yi musu ranar gobe kiyama na ba za su tashi ba sai kamar tashin mutumin da shaidan yake bige shi saboda hauka. A nan Allah subhanahu wataala ce allazina ya'kuluna, aka yi amfani da kalmar al'aklu. Al'aklu shine ka sa abu a bakinka ka tauna ka haɗe, shine ake cewa ci. Aka ce ya ci abinci, to yana nufin ya sa abincin a bakinsa ya tauna shi ya haɗe. To amma nan aka ce allazina ya'kuluna riba, a nan ana nufin abin da zaka sa a baki ka cinye ka haɗe. Saboda haka a nan an yi amfani da kalmar al'aklu ana nufin wato mutum ya amfana da abin da wato ya nuna ya wato ya amfana da abu amfani wanda yake cike da kwaɗayi. Shi yasa aka yi amfani da kalmar al'akal, wato ya nuna tsananin kwaɗayinsa akan abin. Asalin wannan istimali na akala shay'a, wanda ana nufin cewa in tafa bi shay'i ma al-hirsi alaihi ko ma'a jasha, mutum ya amfana da abu amma cikin yanayi na haɗama. Asali kwatance ne, sai kuma daga baya ya zama haƙiƙa urfiya, ya zama na da zarar an yi magana aka ce ya ci dukiya, ya ci dukiyar mutane, to abinda za a fahimta ba wai ya karɓi dukiyar ya dafe ta ya sa a gaba ya cinye ba. An ce ya ci kuɗin mutane, kai ka san ba wai naira ya ci ba ko dalar ya ci, a'a an bashi ya kawar da su, ya yi amfani da su ba tare da gaskiya ba. Kamar yadda Allah ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu bisa zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, wuta kawai suke ci a cikin cikin su. Kaga anan an yi amfani da kalmar akala, kai daga ji ka san cewa ba wai ci bane ake nufi, ma'ana waɗanda za su yi rubda ciki akan dukiyar marayu su wawashe ya zanto su suke amfana da ita. Haka nan Allah ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar cuta. Saka nan ma aka yi amfani da kalmar al'aklu ta yadda dukkan wani wanda yake jin larabci da an ce akala malahu ya fahimci me ake nufi, ba cin yawa ta haɗiya ba. Kamar yadda ko mu a Hausa irin abin da muke amfani da shi kenan, mu ce ya ci kuɗinsa, ya ci kuɗinsa, da mun faɗa an san cewa ba ana nufin ya dafa a tukunya ya cinye ba. Kuma al'aklu aklul amwal, a ce akala malahu, ba wai koyaushe ne yake nufi da ake nufi cewa ta hanyar cuta ba. Ana iya amfani da kalmar aklu akala malahu amma ta hanyar da ta dace, kamar yadda Allah ke cewa atun nisaa saduqatihinna nihla Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ya Allah subhanahu wataala ya ce ku ba wa mata sadakinsu kyauta, wato kyauta ce Ubangiji subhanahu wataala ya yi musu, don haka ku ba su kayansu. Fa in tibna lakum minhu min fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan suka baro muku wani abu daga cikin su bisa daɗin rai, fakuluhu, to ku ci. Hani'an yana mai daɗin ci, mari'an kuma mai daɗin haɗiya. To kaga anan ba wai ana nufin kuɗin sadaki in ma ta ta baka maka ka sa a tukunya ka dafa ba, amma ana nufin dai ka je ka amfana da kayanka, in alkawari kai zaka biya baka biya ba, to shikenan ta yafe maka. Shine abin fakuluhu hani'an mari'a. To kaga anan kuluhu an ce ku ci, amma ba ci ne wanda yake daidai da la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil ba. Amma duk da haka malamai suna cewa hikimar amfani da kalmar ci, al'aklu, domin sha'awar ci ta fi ƙarfi, buƙatar ci ta fi buƙatar sutura, ta fi buƙatar matsuguni, ta fi buƙatar aure. Duk waɗannan buƙatu ne tare da ɗan adam, amma buƙatar ci ta fi, saboda me? Saboda ba zai rayu ba sai da ita. Zaka mutum zai iya rayuwa tsirara, zai iya zama da ransa tsirara, zai iya rayuwa bai da gurin zama, ya tarara gefe, kamar yadda muke ganin mahaukata ga sun suna yawo ba su tara kirki a jikinsu, kuma suna nan da ransu, wani ya fi ka ƙarfi. To saboda haka kaga, amma ba zai yiwu ya rayu, ba zai yiwu ya rayu bai ci ba. Saboda haka buƙatar ci ta fi ƙarfi. To idan aka hana amfani da riba wajen ci, kaga min babu aula a hana ka amfani da ita wajen suturarka, ko wajen matsuguninka, ko wajen ka yi aure, ko wani abu irin wannan. Idan har buƙatar da tafi kowace tsanani ita ce ta ci, aka hana ka, aka ce kada ka ci riba, ma'ana kada ka yi amfani da riba wajen cinka, to kaga min babu aula ba za ka halatta wa kanka yin amfani da ita wajen sutura ba, ko wajen ainihin sayan gida, ko wajen sayan mota, ko wani abu. Ba ka ce larura ba ce, tunda an ce hatta wajen cin abinci shi fi komai zama buƙata, aka ce kakka amfani da ita nan, to kaga min babu aula. Amma da ce aka yi da amfani da sutura aka faɗa ce wala talbasur riba, ko wala tankihu bir riba, ko wala taskunu bir riba, ko wani abu irin wannan, aka hana ka sa sutura, ko aka hana ka samun matsuguni, ko aka hana ka yin aure da dukiyar riba, wataƙila ka ce to wannan ai bata kai ci ba, ai shi ci in ba shi ai mutum mutuwa zai ba, ba matsala in nemi ta harkar neman abinci ta hanyar riba. To shi yasa aka yi amfani da abin da ci da abin da sutura da matsuguni da mazauni da dukkan wasu bukatun da ba su kai ci ba za su iya shiga ƙarƙashi. Sannan kalmar al'aklu, malamai sun ce ba wai dole sai ta hanyar ci ba riba take haramun. Dukkan inda za ka yi amfani da dukiya ka ƙarar da ita, amma dukiyar riba ce, wannan haramun ne. Duk dukiyar ribar da za ka yi buƙatunka da ita, ka sayi wani abu ko ka ba wani abu a baka wani abu, to wannan haramun ne ka yi amfani da ita anan. Saboda haka al'aklu anan ana nufin al-ihlak wal itlaf. Al-ihlak wal itlaf ya shiga ciki, kamar da Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, masu cin dukiyoyin marayu. Kaga ba za ka ce ai an haramta cin dukiyoyinsu ne in ka yi amfani da ita wajen ci da sha, amma za ka iya amfani da dukiyar maraya in ka kwata ka sayi gida ko ka sayi mota. A'a, nan kalmar al'aklu tana nufin ka yi amfani da ita wajen biyan buƙata ka kawai, shine kawai abin da ake nufi da kalmar al'aklu. Saboda haka dukkan wani abin da za a kawo wani ya amfani da shi ya karar da shi, yanzu wanda zai ɗauki dukiyar maraya ya je ya zuba a teku ko ya zai sa wuta ya ƙona, wannan ya shiga inda zai ne a kurun amwalal yatama zulman ko bai shiga ba? Ya shiga, duk da cewa bai yi wani amfani da ita ba ma, amma kuma ya karar da ita, ya lalata ta. Saboda haka kalmar al'aklu, al'itlaf wal ihlak ya shiga ciki, ka halaka dukiyar ko ka lalata ta ya shiga ciki. Saboda haka wanda zai ɗauki dukiyar maraya ya je ya ƙona ta, ko ya ɗauki dukiyar maraya ya zuba a cikin ruwa a teku ta lalace, ya shiga cikin alladhina ya'kuluna amwalal yatama. Shi yasa zamu ga Allah subhanahu wata'ala yana cewa alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar. Waɗanda suka ce Inna Allaha ahida ilaina, Allah subhanahu wata'ala yayi alkawari da mu, alla nu'mina li rasulin, kama mu imani da kowane manzo har sai ya zo mana da wata sadaka wacce wuta za ta ci. Kaga aka amfani da ta'kuluhun nar, wuta in aka sa abu a cikin ta, wato tafiyar da shi take yi, ƙone shi take yi, neme shi a rasa, kurmus ya tafi. Amma aka yi amfani da kalmar al'aklu. Saboda haka wannan yana nuna maka cewa ita kalmar al'aklu ana nufin duk wani abin da aka lalata shi, ko mutum ne ko dabba ce ko ma menene, to wannan za a kira shi, ana iya amfani da kalmar al'aklu, shi yasa aka ce ta'kuluhun nar. Haka nan a kissar Annabi Yusuf alayhi salam a wajen fassarar mafarki, thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Annabi Yusuf ya ce sannan wasu shekaru 7 za su zo masu tsanani da za su riƙa cinye abin da kuka riga kuka gabatar musu, wato kuka riga kuka noma, illa qalilan mimma tuhsinun, sai dan kadan wanda kuke adanawa. To kaga a nan sai aka ce sab'un shidadun ya'kulna, shekaru 7 wanda za su cinye. Kaga aka jingina cinyewa zuwa ga shekaru, da san shekara wani abu ne da ba za ka iya jingina masa ci da sha ba. Saboda haka alladhina ya'kuluna riba ana nufin duk wata irin ta'amuli ta riba, sawa'un kai amfani da riba wajen harkar kasuwanci, wajen samarwa da iyalanka da kai kanka cin su da shan su, ko matsugunin su, ko bukatun su, ko yawace yawace, duk ya shiga cikin kalmar ya'kuluna riba. Kada wani ya zo ce anan ana nufin kawai sai idan ka yi amfani da ita wajen ci da sha ne, amma in wani abu can kai ba za ta shiga ba saboda an ce ya akulu, kuma shi akala ya akulu ci ne. Saboda haka wani ya fake da wannan, musamman irin 'yan ƙur'aniyun ɗin nan, za a iya samu wanda ya fake ya ce ya akala aka ce. Saboda haka ashe ita riba in harkokinka za ka yi ba ci da sha za ka yi ba, babu komai. To wannan ba haka ake nufi ba. Kalmar akala tana nufin ka yi amfani da abu kawai shi kenan. Alladhina ya'kuluna riba, riba, kalmar riba a larabci tana nufin az-ziyada, tana nufin ƙari. Wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Ce duk abin da kuka bayar na riba dan ya ƙaru, a ga liyarbuwa fi amwalin nas, dan ya ƙaru a cikin duk dukiyoyin mutane. Saboda kalmar riba tana nufin az-ziyada, tana nufin ƙaruwa. Wa min ayati annaka tara al-arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma' ihtazzat wa rabat. Yana daga cikin ayoyin Allah, za ka ga ƙasa khashi'atan a ƙiƙashe a bushe, fa idza anzalna 'alayha al-ma, amma idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, ta ainihin abin nan, ta bunƙuso da abin da yake cikinta na tsirrai. Saboda kalmar riba tana nufin ƙaruwar abu, ziyadatuhu. Allah subhanahu wataala ya haramta riba, amma ba bisa mataki guda ba, ba lokaci guda kat aka ce an haramta riba ba. Kamar yadda muka sani yadda Allah subhanahu wataala ya haramta giya, sun haramta giya ba a haramta ta a kwab ɗaya ba, kawai aka wayi gari aka shelanta musulmi cewa an haramta musu riba, kamar yadda an haramta musu giya, kamar yadda muka karanta a can a karatunmu na baya. Yas'alunaka anil khamri wal maisir. To ita ma riba, kamar yadda wasu marubuta suke faɗa, kamar Dr. Muhammad Abdullah Daraz da Abu Zahra cikin littafin Zahratul Tafasir, suna cewa ba a haramta riba kwab ɗaya ba, shi ma sai da aka bi matakai-matakai ta yadda har zukata suka samu wato shiri na haramcin riba ɗin, ta yadda lokacin da aka haramta kuma daman can an yi musu shimfiɗa, sun riga sun fahimci cewa akwai wani abu da zai biyo baya akan sha'anin riba, musamman ma kasancewar riba kamar yadda muka faɗa mu'amala ce da ta yaɗu cikin Larabawa, domin babu wani wata doka ko wani addini da har ya samu su shamaki a ciki. Saboda suna mu'amala da riba sosai da muka faɗa a tafsirin da ya gabata. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya haramta musu riba, amma ba a bisa mataki farko, abin da mataki ɗaya ba. Matakin farko Allah subhanahu wataala ya yi musu ishara zuwa ga riba da rashin amfaninta, duk da ba a ce da su haramun ba, amma dai an nuna musu cewa ba ta da amfani.
Inda Allah subhanahu wataala ya kwatanta ta da zakka, yadda zakka ita ce mai amfani, mai albarka, amma riba ba ta da amfani, ba ta da albarka. A cikin suratul Rum Allah ya ce: ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Allah subhanahu wataala ya ce abinda kuka bayar na riba dan ya karu cikin dukiyoyin mutane ba zai karu gurin Allah ba. Wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah, abinda kuma kuka bayar na zakka kuna nufin fuskar Allah, fa ulaika humul mud'ifun, to waɗannan sune masu ninnin kaladan su. To kaga anan Ubangiji subhanahu wataala bai ce haramun bane, amma ya nuna maka cewa ba ta da albarka, ba ta da albarka. Duk da cewa a tafsiri an nuna arriba anan shine mutum ya ɗauki dukiyarsa ya yi kyauta da ita, yana sa tsammanin wanda ya wa kyauta shi kuma zai ninninka masa in ya tashi masa kyauta fiye da yadda ya masa. Irin kyautar mata suka kai abin ɗin biki barka, kai me yake ce masa, suka kai ɗan abin ɗin barka, suna tunanin in za a tashi kawo mata gudunmawa, to ita kuma a kawo mata wanda ya ɗan ɗara nata. To wannan Allah subhanahu wataala anan wa ma ataytum min riba liyarbu fi amwalin nas, anan Allah subhanahu wataala yana magana da mushrikai, domin ayar da ta zo bayan wannan, Allahu khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wataala amma yushrikun. Kaga anan aya tana magana akan mushrikai, domin Allah subhanahu wataala bayan wannan sai yake cewa Allahu alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan ya azurta ku, thumma yumitukum thumma yuhyikum, sannan zai karɓi rayuwarku, sannan zai raya ku, wato zai tashe ku domin yi muku hisabi. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay, shin a cikin ababan da kuke hada shi da su akwai wanda yake iya muku wani abu irin wannan? Allah ce subhanahu wata'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah kuma ya ɗaukaka ga barin abin da suke hada shi da shi. Kaga wannan ya nuna cewa wa ma ataytum min riba din can ana magana ne da mushrikai, sai dai yana daga cikin al'adar Alqur'ani, Ubangiji subhanahu wataala yakan yi magana da kafirai, ya faɗi wasu halayen kafirai don ya sawa musulmi kyamar abin, ya kuma tsoratar da su faɗawa cikin irin wannan abu. Saboda in ya nuna musu wannan aiki ne na kafirai, to zai nuna musu kenan ya kamata su kyamace shi. Shi yasa a nan za mu ga da Allah subhanahu wataala ya buɗe ayar alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, a ƙarshenta Ubangiji sai ya ce wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Kaga sai kawo siyakin ayar, wato kamar ana magana da kafirai, duk da cewa an buɗe ayar da ya ayyuhal ladina amanu. Allah ce wa man ada, wanda duk ya kuma komawa ya ci gaba da mu'amala da riba bayan ga abin da aka yi masa, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Kaga dan mutum ya cire ba za ka ce za ka kafirta zai dawwama a wuta ba. To shi yake nuna maka cewa ana nuna musu ɗabi'u ne na kafirci. Idan har za su ci gaba da yin wannan ɗabi'u, to zai zanto ba su da bambanci da waɗancan kafirai. To Ubangiji subhanahu wataala yana yin wannan, ya yi magana da kafirai, ya nuna wasu halayensu domin ya sa wa musulmi kyamar wannan abin. Don haka a cikin ayoyin ayar da ta zo a Makka, ita ce wannan ayar, ya zanto Ubangiji subhanahu wataala ƙarara bai ce ya haramta musu riba ba, amma kuma ya nuna musu cewa wata ta'ada ce, wata ɗabi'a ce ta kafirai, wanda su sun yi musu fintinkau ta fuskar ba da zakka dan Allah, ce abin nan wa yurbi sadaqat. To sannan kamar yadda muka sani cewa yana daga cikin salon surori da suka sauka a Makka shine suna bayanin usulul wajibat wal muharramat, suna bayanin wato tushe na abubuwan da suke wajibi da wasu waɗanda suke haramun, amma bi shaklin ijmali, ta fuskar da take a dunkule, ba sa yin bayani akan wannan filla-filla kamar yadda ya zo a cikin wannan ayar. Kaga maganar riba ce, amma aka yi ta a dunkule ba tare da an yi bayanin ta filla-filla ba. Aka jawo hankali domin zukata su nutsu, su san cewa akwai wani hukunci nan gaba watakila da zai zo akan riba ɗin nan, tun da gashi ana nuna mana ba ta da wani amfani, ba ta da wani albarka, zakka ita ce mai albarka, riba ba ta da albarka. To wannan zai jawo hankalinsu su fara sawa a ransu cewa nan gaba akwai wani hukunci da zai biyo baya dangane da wannan sha'ani. Sannan A marhala ta biyu, zango na biyu, ita ce shine wanda ya zo a cikin Suratul Nisa, wanda Suratul Nisa madaniya ce, sura ce da aka saukar da ita a Madina. Allah subhanahu wataala ya faɗi halin Yahudawa wanda ya jawo Allah subhanahu wataala ya musu uquba. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Allah subhanahu wataala ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu, to saboda zalincin waɗanda suka zama Yahudu, saboda zalincin su haramna alaihim tayyibatun uhillat lahum, muka haramta musu daɗaɗan abubuwa waɗanda aka halatta musu, wa bi saddihim an sabilillahi kathira, sannan kuma saboda hana, wato yawan hana mutane bin hanyar Allah, yawan hana bin hanyar Allah da suke yi. Allah ce wa akhdhihim riba, da kuma cin riba, wa qadnuhu anhu, alhalin an hana su, wa aklihim amwalan nasi bil batil, da kuma cin dukiyar mutane bisa cuta, wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. To wannan ayar ita ce ta zo ta sauka, ita ce wacce ta sauka daga baya a Madina a cikin Suratul Nisa'i, wadda a cikinta Allah subhanahu wataala yake bayyana cewa ya haramta wa Yahudu cin riba, amma sun ci gaba da ci, sun ci gaba da karɓa, har ma sun tsiri wasu dabaru wanda ta haka suke halatta wa kansu riba ɗin. Wato maimakon su tafi ribar kai tsaye, sai a yi ɗan shatale-tale, a yi tarara gefe, amma ƙarshe za a tike zuwa ga riban. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wato saboda zaluncinsu da irin laifuffuka da suka riƙa yi manya-manya na yin abin da Allah ya haramta musu, sai Allah kuma ya haramta musu tayyibatun uhillat lahum, sai ya haramta musu wasu daɗaɗan abubuwa da aka haramta musu. Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim suhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'adhm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Allah ya haramta musu cin kitsan dabbobi, bi zulmi min alladhina wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur, dukkan wani abu mai kofato muka haramta musu shuhumahuma, wato wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma, muka haramta musu kitsan shanu da kuma ƙananan dabbobi, aka haramta musu amfani da kitsansa, da yake nuna cewa kitse abu ne mai amfani a jikin mutum. Amma kai yayi yawa, in yayi yawa kuma zai zama matsala. Komai yayi yawa yana zama, ko ruwa wannan in ka sha ka sha ka sha yayi yawa kai ba sai ka fara amai, kaga shine lafiya lafiya. To amma in yayi yawa zai zama matsala. To haka shi ma kitse, ba wai shi kitsen ne duka matsala ba. Wace a daina cin kitse ba haka bane. In da cin kitse matsala ne, to da Yahudawa taimakon su aka yi ba, da sai zanto Yahuda taimaka musu aka yi ba uku ba aka yi musu ba. Kai maka ne a ce an haramta maka cin kaza, an haramta maka cin nama, haka kawai a ce an haramta, kai ka san uquba ce. Saboda me? Saboda wani abu ne da kake so yake da amfani. Saboda haka ashe kaga kitse yana da amfani, kawai dai abinda ba a so kuma komai koma mai ne in yayi yawa ba a so. Saboda haka a daina cewa a daina cin kitse, a ce a daina yawaita cin kitse yawa. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya musu wannan tahrimi. To anan kaga nuni ne Allah subhanahu wataala yake wa musulmi da irin ukubar da yayi wa Yahudawa, amma yana ba su ne a cikin tsari, a cikin salo na labari. Ana gaya musu ne a cikin salo na labari. Aka gaya musu cewa an haramta musu riba, amma sun yi ta dabaru wajen yadda za su riƙa cin riba ɗin. To kaga wannan shi ma shimfiɗa ce, shimfiɗa ce Ubangiji subhanahu wataala yake yi na cewa koma nan irin wannan dokar nan gaba za ta zo ta shafe ku. Sannan kuma akwai wata ishara har ila yau, akwai wani ima'i har ila yau da aka yi a cikin ayar, kamar ana nuna musulmi cewa to kun ga halin da Yahudawa suka nuna, an haramta musu abu amma sun shiga yin 'yan dabaru yadda za su kauce wa wannan haramci su ci abin. Da haka ku in an haramta muku riba, kada ku ce za ku yi irin yadda suka yi, Ku riƙa fito da wasu dabaru, ku ce administrative charges ne, waye waye waye, dan ku ci riba. Ce in kuka yi haka, to kun zanto ku da su babu bambanci, irin abin da ya same su na azaba kuma sai ya same ku. To wannan ita ce marhala ta biyu ta ainihin haramta riba da Allah subhanahu wata'ala ya yi ga al'ummar musulmi. Sannan marhala ta uku ita ce marhala da Allah subhanahu wata'ala ya nuna ta a cikin suratu Ali Imran, inda Allah subhanahu wata'ala ya hana cin riba, amma sai ce ninkin ba ninkin. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Ce ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kakku ci riba ninkin ba ninkin. Wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ku kiyaye dokokin Allah don ku samu rabauta. Ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ku kiyaye wuta wacce Allah ya ta wadda aka tanade ta domin kafirai. To kaga a nan ayar tana nuna haramcin a ci riba, nace la ta'kulur riba, haramcin a ci riba, amma sai aka ce adhafa mudha'afa, ninkin ba ninkin, wanda shine kamar yadda yake faruwa a wannan lokacin. Mutum zai ba da bashi da riba, idan lokacin biya yayi, mai biyan ya zanto ba zai iya biya ba, sai ya ce to shikenan, imma an taqdi wa imma an turbi, ko dai ka biya in za ka iya biya, ko kuma ka ƙara wani abu akan ribar da aka ɗora maka. Saboda sai ya ƙara. Haka nan lokacin ya kuma dawowa bai iya biya ba, ya kuma ƙarawa, a haka a haka har ya zanto ribar ta ninninku adhafa mudha'afa. Saboda haka ita ayar a nan tana faɗar yanayin da lokacin Larabawa suke rayuwa dangane da sha'anin riba, ya zanto wannan abin ya yaɗu a cikinsu. Shi yasa malamai suke cewa wannan adhafun mudha'afa qaidi ne kharaja makhraj al-ghalib, ma'ana abin da yake faruwa a nan a lokacin kenan. Shi Alqur'ani a nan yana baka labarin abin da yake faruwa ne, ba wai yana nufin cewa riba ba za ta zama riba ba, ba za ta zama haramun ba sai ta zama adhafun mudha'afa. Domin akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin su riƙe wannan su halatta wani nau'i na riba, kamar yadda muka yi ishara a baya cewa in riba ta zanto bata kai uwar kuɗi ba yawa, ko bata ɗara uwar kuɗi yawa ba, babu komai. Nassin da ya zo ƙarara na haramta riba suka ce shine inda aka ce kada a ci riba ninkin ba ninkin. Sun manta can a baya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba, sannan wa in tubtum fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun, falakum ru'usu amwalikum. Kaga ashe kenan ko mun kankantar riba ba haƙƙinka ba ne, abinda yake haƙƙinka shine ra'sul mal, abinda yake shine uwar kuɗi da ka bayar bashi, amma abinda ka ƙara zalunci ne. Kada ka zalunci wani kamar yadda baka so a zalunce ka. To sai suka kawar da kai daga waɗannan ayoyi, sai suka dawo kan wannan ayar adhafan mudha'afa, cewa sai ta kai ninkin ba ninkin, wannan ita ce take zama haramun. To a nan Ubangiji subhanahu wataala ya musu ishara zuwa ga wannan abu da yake faruwa a cikin su na cewa suna cin riba ninkin ba ninkin, wanda iya wannan inda a ci iya nan aka tsaya, to wani zai iya fahimtar cewa an haramta masa riba ne kawai idan ta kai ninkin ba ninkin. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yi musu ishara zuwa ga cewa riba tana daga cikin manyan laifuka, manyan laifuka da suke kai mutum zuwa ga shiga wuta. Ce wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku kiyaye dokokin Allah don ku samu rabauta. Sai ce wattaqun nara allati uiddat lil kafirin, wanda yake nuna maka cewa ashe wannan aikin riba wato ɗabi'a ce ta kafirai, ku guji wannan domin ku samu rabauta, kuma domin kada ku samu kanku cikin wuta tare da kafirai. To amma duk da haka kaga a nan dai babu wani tsanantawa, wato wani gargaɗi mai tsanani game da sha'anin riba, sai da aka zo mataki na huɗu, wanda shine waɗannan ayoyi da suka sauka, allazina ya'kuluna riba, har zuwa kusan ƙarshen aya, wattaqu yawman, ƙarshen shafi, wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Ita ce aya da ta sauka ta ƙarshe. Saboda haka a nan za mu ga a waɗannan ayoyin da muke cikin karatunsu, za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya fito da hukuncin ƙarara da ya shafi cin riba, inda Allah ya haramta riba bi kulli anwa'ihi.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Saka kalmar wa harrama riba tana nuna Allah ya haramta kowace irin riba, sawa'un ribar da ta ninninku ko wace bata ninku ba, yar kaɗan ko mai yawa, duk ta shiga cikin wa harrama riba. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa waɗanda duk za su ci gaba da cin riba kamar sun fito suna shelantawa Allah subhanahu wata'ala yaƙi ne, kamar sun fito sun fito su yi na fito na fito da Allah subhanahu wata'ala. To kaga a nan za mu fahimci cewa waɗannan ayoyin kat su suka zo suka bayani cewa riba gaba ɗaya, ribal qard wanda ake mu'amala da ita, haramun ce. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi sakamakon waɗanda za su ci gaba da ta'amuli da riba bayan Allah ya haramta musu, abinda za su iske su ranar gobe kiyama, ce la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba za su tashi ba wato ranar gobe kiyama sai kamar tashin mutumin da shaidan yake buge shi saboda hauka. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba, wanda insha Allah wannan ita ce matashiyar karatunmu sati mai zuwa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka na kuskure ubangiji ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.